Ba ne ma ka shiri kaka ƙara zuwa ƙofar gidan nan ba? Wato kiss ma za ka yi mata kenan.
Mutu abokina, Allah mu je ka ɗan raka ni nan bayan nan mana, mu je mu dawo.
So, gaskiya ka yi haƙuri, don yanzu wannan fitowar da ka ga na yi, zuwa zan yi majalisa in kafa in tsare, ka san lokacin tasowar mutuniyar yayi.
Lallai aiki ya ga maza.
Abu ɗaya za ka nuna mun, ka nuna mun ka isa, ka cire soyayya ta daga cikin zuciyarka.
To ina mai sanar da kai, tabbas za ga sammaci.
Not only in the sport arena you can show your muscles and breathe the powerful of love. The stingy men brought a lady to the dungeon of days, while the other men were attracted and sent their love to the dissolution of smoke. Hanta da Jini.
Ai kai din ne, na ga duk halin da zan shiga sai ka fahimta ba tare da na sanar maka ba.
Wanda aminka kwana tare, wuni tare, wasa ne?
Na san ba wasa ba ne, amma duk da haka saurin fahimtar abin da ke damun mutum.
Amma na kasa jure halin da zuciyata ta shiga ne tun daga ranar da na tozali da kyakkyawar fuskarki, domin gaba ɗaya susucewa na yi. Zuciyata na gaya mun babu wata kyakkyawan mace a duniyan nan sai ke.
Ba kya jin magana da take faɗa mu? An faɗa maka kai abin da za ka
Passion, diaries, repent, and remorse. Hanta da Jini. In the independent of love, there is no destiny, but the mask here conquer all over the world. Hanta da Jini.
Na gode da soyayyar da kake nuna, amma ina mai baka haƙuri. Kasancewar ba soyayya ba ce a gabana. Wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka tunkare ni da makamancin magana.
Murmushi na ga kana yi, kuma sai na juya in ga wanda kake wa murmushin, sai na ga ban ga kowa ba.
Amma kai dai Allah ya yi maka wannan sa'idan naka. Kai kanka ka san ka faɗi abin da ka faɗi ne kawai.
Ƙarya kake, soyayyar baki ce kawai, bata kai zuci ba.
Amma batun soyayya bayan iyayenta babu wanda ya kai ni santa.
Ta yaya zan iya tabbatar da hakan bayan ga ka ga ta can kuma ka kasa zuwa ka zayyana mata sirrin da ke cikin zuciya?
To shikenan, idan na je za ka tabbatar da cewa ina son ta.
Hanta da Jini. Executive Producer, Maldaz Nigeria Limited. Producer, Mazaje Kiru, and directed by Aminu Arrahu 747.
Abdul, ka so duba ne?
Idan har ka sanar mata ta aminta, ka ga da zuciyarta da taka sun zama kamar hanta da jini.
To ai kai din ne na ga kana saurin fahimtar halin da nake ciki, ko da ban sanar maka ba.
Idan har ka san haka, me yasa baka son fuskantar ta ka sanar mata abin da ke cikin ranka?
Tabbas san da nake mata ba zai taɓa amfani da ni da komai ba.
Dakata!
This movie will be released on our YouTube channel. Subscribe on our channel, Hausa 5 TV. Time 7:30 p.m. Hanta da Jini.
Ina so na sanar da ita, amma sai dai
Zuciyata ba za ta taɓa son ka ba.
Hanta da Jini.
Ya kawo, sai na ce ba busy a lot, ya bari in ka gama abin da kake yi kana sai in bashi sai ka sa.
Amma ya haka?
Eh, sa na ga busy ne shi yasa.
Kawai ma criminal ne process ba da.
Sarki, lafiya lau muke wallahi. Kin kusa dawa? To ai shi kenan, yaushe? Tunda da waya koyaushe ne kan kya sanar. Muna Fauziya tana gida. Gaisa. Fauziya! Fauziya! Iyo gudu.
Ta yi waya.
Umma, gani.
Gaya miki na sai bace ta yi waya. Hello? Hello?
Ba ni ita mu gaisa.
Wallahi.
Kai. Awa, Allah da annabi. Zai ta gida ba za ki bani kusa ba.
Ai tambaye na mutum da Fauziya nace tana gida.
Ba ni zan kira.
Dawowa insha Allah. Na ce mata muna wani nan gaba. Ce ta kusa da Allah.
Yaushe?
Ai bata faɗi rana ban ga miki, amma ta ce da ta shirya tahowa. Fara za ta bugo waya. Ne mota.
Bani in je in kira.
Amma ka a ce nan katin nan.
Gaskiya ki sace. Tukuna zan
A kanin uban naki ne ma ta samu kati. Ke da nasu bare ba a.
Zuna Nafisa ta bugo waya.
Da yaushe?
Ko da ita yau za ta dawo ranar Laraba. A ta tambaye ki ba ta kira waya. Wallahi da ke ta kira.
Jesse, abin da nake so da kai, ka je ka samu Muntari ka kuma jaddada masa. Bayan haka kuma ka ja masa kunne, ka ce masa ni fa ba a ja, kuma zan iya raba shi da wannan ƙasa. Ya mini ƙarya ya turo ta account, na je na duba ni ban ga kokobo. Ka ƙara jaddada masa ni fa akan kuɗi ba abin da ba zan iya masa ba.
Matsala. Masa kunne.
Yawwa.
Za a je a ja masa kunne.
Ne ban sako ya ce ka.
Ba komai, dama ina ta tsira in dafa in samu.
Dan wannan da wannan.
To shi ka gaishe shi, na gode.
Zona, ki san wannan shi da na tsinkaye wanda bai cancanta shigo gida ba ya shigo? Kin san ko ɗana ne ya girma kamar wannan shekara shigo min cikin gida ba? Wannan ci ne. Ki je ki a cikin gida.
Haba Alhaji, ya mai doka a hannunsa zai yi tunanin ƙaramin fuffuken zaki, razanar da shi. Yarinyar nawa take? Eh? Yarinyar nawa take?
Kai! Duk da tirsasa na da kuka yi akan abin da bai cancanta ba, wannan yarinyar na ce ta yi makaranta ba ta yi ba, kun haɗa ni da 'yan uwana akan haka, kuma tana shigo min da yaran da ba su cancanta ba cikin gida. Tarbiyya ba ta ce haka ba, ban yadda ba, ban lamunta ba.
Kada ka manta, ka karantu, ka limantu da aikin ɗan sanda. Idan da za a ce za a yi maka kyauta akan kafi kowa sanin aikin ɗan sanda, ka cancanta. Haba, yar guda nawa take gata?
Da
Kai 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 kai, mu gani sarƙa mai kyau kuwa sawo.
Amma na wuce baba na kamar yana faɗa ran saɓaci.
Rabu da shi. Ta yaya ma ya bari kike zancen? Dan kin fita kuma yanzu zai zama wani bata ki rabu da shi.
Ina ta faɗa.
Kar ki damu, kar ki damu, rabu da shi. Wannan ma sarƙa ne zan fara sa ta ma in je unguwa. Kin ji ko Umaira? Allah ya daɗa kawo wannan. Shiga ɗaki ki gyaggyara min wurin, ni kuma ina nan ina ɗan gyare gyare.
Wannan ce ƙawata wadda nake gaya maka.
To.
Ta dawo daga kwas. Ƙawata ce sosai.
Da sarki.
Komai shawara ba abin da ba ta bani kuma ina ɗauka.
To kar ki ce na cika ki da surutu, da zan so in san irin kwas ɗin da kika karanta.
Na fara difloma na ne a sashen ɓangaren Hausa. Bacin ɗan nazarinta da na yi na shekara 3, daga bisani sai na wuce digiri ɗina. Na karanta psychology. Daga nan ne na wuce Jalla Babbar Hausa. Na yi NYSC na a Jalla Babbar Hausa ta Dabo Tumbin Giwa, yaro ko da mai ka zo an fika, mai dala da goron dutse, mai mata mai mota. In ci wani mawaƙi da yake mata kirari tun a baya.
Gaskiya ne baki ƙarya ba, almakashi ko ina duk kaifi, girman gari shacin koso, ga al'ada ga tarin kanawa, ta Dabo mai ƙofofi da yawa.
Ok, to zan wuce ni.
To za ki wuce? To ke ba za ki taka mata ba? Ki raka ta mana.
Zan so ka dakatar da wannan ƙiƙam da yake bin mu a baya.
What? This is my bodyguard.
Ina da buƙatar sirri da kai wanda bai shafe shi ba.
Give me 2 minutes.
Na fuskanci tun jiya ba kai bacci ba. Me ke damun ka? Duk ka sa ranka a damuwa. Ka ƙi bacci. Kana zaune. Ko saboda wannan yarinyar tana shigo da samarinta nan gidan. Ai ba a titi ta yi zance da samari ba. Cikin gidansu ne fa nan. Ta shigo da su. Kuma ka sa ranka a damuwa irin wannan? Da ta yi magana da samarinta a titi ba gara ta shigo cikin gidansu ba, ta yi magana da su.
Ya isa. Saurara mu. Yanzu ne kuka san halin da na shiga, waye ya sani halin da nake ciki a yanzu? Ba ku bane?
Ka maka abinci?
Ba na ci. Na goshi.
Hello? Eh. Ka ce me? Tana Niger Road. Jay-Z!
Yes, sir.
Wani ɗan acaɓa ya ɗauko wata yarinya tana nan a Niger Road da kaya naira 500,000. Maza ka zo da su, na baka awa 2.
An yi an gama, zan karɓo su.
Alright.
Dakata.
Daga ina haka?
Jakata ce.
Ajiye ta a nan gun.
Ya za in aji jaka?
Ko sai na ɗauke miki wuta. Ajiye ta a nan gun.
Watan jezi. Haka ake son namiji. Yanzu ka nuna mini kai namiji ne. Har an aike ka har ka cika. Kuɗin suna nan a cikin intanet.
Ko ƙwarai da gaske, amma ban kidaya ko nawa ne a ciki ba.
Baka ma duba ba. Ya yi kyau. Ko su muje. Very nice.
Ina jin ki hajiya. Ina jin ki. Sauri nake.
Ka san abin da ya sa nake so magana da kai? Saurayin yarinyar nan ya saya mana gida. Ya kawo nan ya ba mu, ya ce mu koma. Kuma ka ga ɗan gidan da muke gidan gwamnati ne. Bakin da ka riga kai ritaya fita fa za mu. Shi yasa na ce to bari in gaya maka. Mu tarkata ina mu ina mu mu koma.
Kuma irin magana banza kika yi. Kin san ni zuciyata bata mutu ba tukunna. Domin na riga na riƙe aiki na da amana.
To.
Kuma ku da kuke da mataccen zuciya, har yana da kuɗin da zai sayo. Ya sayi gida wai mu koma, ni ban da ni. Ke da aiki ku tattara ku bi shi, ban da ni. Kuma kada ki kuma kuskura ki sake yin magana irin wannan. Maganar ritaya kuma da kike yi, in har na yi ritaya, to Allah ba zai hana ni abin da zan mallaki gida na wani kaina. Na yadda wannan gidan gwamnati. Gafara ki ban waje fita.
To ni dai za mu koma. Mu za mu tattara ina mu ina mu gobe goben nan ma za mu koma. Ka zo ka ga gidan ba kowa. Ka kai ritaya gwamnati ta fata tafi ka daga gidan ta shi kenan. Amma mu mun koma gida. Ga abin arziki ya same mu kuma a dubun nan kai nan ai gaba kai yamma ai nan ka ga arziki yana kwankwasa mana ƙofa kuma kana rigowa. Haba Alhaji. To ni zan koma. In haɗa kaya mu koma. Kawai.
To, ka ji ni. Wannan ƙawata wacce wanda nake gaya maka ne 'yan fashi su tare.
Ke ci dama?
Ai ko in gaya maka, kaga da suka tare ni ko 500,000 ne a akwatina. Na je fa zan je in kai banki. Kawai mai mashin kuɗin da ya sauke ni fa wallahi akwai haɗin bakin sa a ciki. Ka gani kullun ne na fula 500,000 sai na yi nafila na yi Allah ya isa.
Ai irin wannan.
A'a ina ai Allah ya isa na dinga sallar dare.
Kada ki addu'a Allah ya shirye su.
A'a ba zan musu addu'a ba.
Wannan 'yan fashin kamar da haɗin bakin su.
A'a ba haɗin baki ba ne, wanki ido ne da su ai. Ai su suna da wanki ido da sun ganka da abu kawai sun san akwai kuɗi a ciki.
Za a wani haɗin baki. Me zan musu?
Gwara ki addu'a Allah ya shirye su.
A'a wallahi Allah ya isa nake yi ni wani shirya tunda haka suka ɗauko ma kansu ni wallahi Allah ya isa nake yi.
Haka ba. Ai kin san rayuwa ba kuɗin ƙasa ce ta zama haka ai. Ƙasa ce ta zama haka ba aikin yi da shauransu shi mutane.
To 500,000? Haba.
A da karki damu zan baki 200,000. Eh ba komai.
Wannan 'yan fashin kamar da haɗin bakin su.
Ba haɗin baki ba ne ai.
A wallahi.
Na gaya muku wanki ido ne da su ai. Ai su suna da wanki ido da sun ganka da abu kawai sun san akwai kuɗi a ciki.
Wallahi wannan haɗin baki.
Addu'a za a riga yi. Ƙasar ce ta zama haka.
To Allah ya kare.
Ƙasar ce ta zama haka ba aiki.
Ke ko sai ki dinga yin shiru, hai za ka kake haƙuri da ita.
Eh wallahi ga ta nan dai ba ta iya magana.
Ba ta magana ko?
Eh haka take wallahi ba ta magana kullum. Mu je. Sai dai ta zazzara ido, sai cin abinci.
Lafiya ƙalau. Ya Kaduna? Eh, lafiya ƙalau. An cire miki kafin kuwa? Eh. Eh, mu Zaria an cire. Ok, to yaushe za ka zo da Allah? Allah. Muka zo akwai labari. Sosai. Eh. Oh, sai yaushe za
Ke, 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 me haka? Ba ki da hankali, ba ni wayar, ba
Lafiya? Haba Alhaji. Haba Alhaji, me taimaka?
Zan ɓata muku ke da ita.
Alhaji, ka har yarinyar nan suke
Dabba ce ita, 12n dare za ta hana mutane bacci?
To ba shi da lokacin da zai bugo da rana.
Ko ko shi ɗin ne dabba 12n dare?
To yanzu yarinyar nan shikenan ba ta da sakewa.
Addini ya ce?
Ba za ta sake ta magana da mijin da za ta aura ba.
Kya nufin tarbiyya kenan? Tarbiyya kenan?
To ni ma da na san cewa ba auren ta zai ba, ba zan bar ta ta waya da shi ba. Ya haƙuri ba. Ya haƙuri. An yi nan yayi, an yi nan yayi. Yarinya ba za su suke a cikin gida ba. Samari sun shigo kayi faɗa. Yanzu kuma tana hira da shi kayi faɗa. To an ba ta magana da shi ba zai aure ta. Duk ike wannan katanganewa shi ba zai aure ta. Don ta magana shi wani abu ne. Izo yana dukan yarinya, ya tara mata jini a jika. To ni ba zan yarda da shi. A'a, haba Alhaji. Yarinya nan da kwakwan da aka ba mu ai ba wata.
Kamar yadda na riga na miki alƙawarin cewa za mu zo ki zo ki ga babata. To yau rana ce ta cika, saboda haka sai mu ƙarasa.
Wow Bestina, gaskiya mayafan nan da ke sanya da takalman nan da ke sawa ki fita taro da su suna burge ni. Ke kwa na Allah ina ke so waɗannan haɗaɗɗun takalma da mayafai na zamani domin mu ma mu je mu siya a gurin. Albishirinki yar uwa ta aiko ba akwai ina nake so waɗannan haɗaɗɗun mayafai na zamani da takalma masu kyau da inganci ba sai a kamfanin Alnur Global. A gurin su ne suke sai da ɗaukacin dangin suturu na kwalliyar manyan mata tsala-tsala na alfarma na zamani 'yan yayi, kama daga haɗaɗɗun takalma masu kyau da aminci, mayafai, kayan yara, bedsheet da dai sauran kayan sawa duk tana saidawa. Ta ɓangaren kayan kicin tana kawo su kala-kala na zamani irin su plate, flask, jug, tukwane, ke harkar su electrical appliances wato oven, toaster da dai sauran abubuwan da suka danganci kicin duk tana saidawa. Ba a nan kaɗai kamfanin Alnur Global suka tsaya ba, suna samar da kayan electronics irin su fridge, TV, gas cooker da dai sauransu. Sannan ga masu sha'awar siye da siyarwa za su iya bayar da kuɗinsu a yi musu siyayyar kayan da suke so daga India. Ke dai ƙawata, garzaya kamfanin Alnur Global domin samun kayayyakin da ke buƙata daga gare su. Wow Bestina, ki ce ashe dukkan kayayyakin nan da ke sanyawa duk daga kamfanin Alnur Global ke siya. To don Allah yanzu a ina za mu same su domin mu siya waɗannan kayayyakin daga gare su? Za ki samu.